يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. Alhamdulillah, shakka babu ina da haddan Alqur'ani, kuma Allah ya albarkace ni da haddansa tun ina da shekara 12 a rayuwata, ina ji da wata 4 da kwana 7 insha Allah. An ɗan taɓa, na yi nursery school, na yi primary, na yi secondary, sannan na tafi jami'a, na yi digiri na farko, na koma na yi masters. Na yi digiri na farko a Khartoum University, Sudan. So na yi digiri na biyu kuma a Jami'atul Azhar wadda take a garin Egypt, a Cairo a yanzu haka. To, ƙalubalen rayuwa shakka babu. Idan yau aka ce ga kana da wata tawaya, wasu waɗanda ba su fahimci Allah ba, so watakila za su ɗan riƙa zaluntar ka akai-akai, wanda har yanzu da nake maka magana ina fuskantar cutuwa daga wasu ɗaiɗaiku na mutane, amma kuma managartansu sun fi azzaluman cikinsu yawa. Na fuskanci ƙalubale gaskiya masu tarin yawa, domin akwai ma wani wanda ban taɓa mantawa, ya taɓa riƙe ni hannaye biyu akan kawai sakamakon jarabawa. Na yi na ɗai, alhali shi ke yin na ɗai, so sai ya zamto na zo na karɓi wannan. So ya taɓa riƙe ni hannaye na bibbiyu, ya mammare ni so uku, ban san waye mare ni ba, amma dai abin da na faɗa na ce Allah ya san ko waye. So don haka in dai ya cuce ni, so Ubangiji ta'ala ya fitar mun da haƙƙina, kuma wallahi sai gashi ɗin abun da jarabawar da ke garan ya saya min haka, sai gashi shi ma Allah ya jarabce shi idon sun shafi.